Turƙashi. Tabbas fa a Najeriya, kai a duniya ma fa gabaki ɗaya, tabbas fa ɗan adam fa ba zai daina butulci ba. Yayin da masu saurare sai ku biyo mu sannu a hankali domin jin wato dai ta bakin shahararren jarumin nan ta TikTok. Sannan fa 'yar Kannywood, wato dai babbar yarinya Dauda Kahutu Rarara mai suna Aisha Humaira, yayin da ku ji Amurka da dama. Masu saurare kuma sannan tabbas kuma fa da dare ɗaya Allah kan yi bature, domin a yanzu haka fa Fati Mai Zogale tana can tana ci gaba da fantama wata da wato dai fa dukiyar da wato dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya bata masu tsoka. Al'umma da dama suna ta yin tsokaci ga wannan abu da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi, amma sai dai wasu daga cikin mutanen wasu sun fito suna fa masu gargaɗar Fati Mai Zogale, a cikin su kuma da shahararren jarumin nan mai suna Adam A. Zango, wanda makamanta ba kwanakin baya aka fafata da shi a Kannywood, musamman ma yadda aka yi fafata da shi. Yanzu ma kazalika ya fito yana mai cewa tabbas fa Fati Mai Zogale ta yi hankali, domin tabbas fa in dai fa ya kasance ita wawiya ce, to fa tabbas wato dai kada ta saki dai wato dai mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara ya ce mata tabbas fa ta masa hoto kuma tura masa, yayin da al'umma da dama kuma yanzu suke ta tufa albarkacin bakin su. Masu saurare, kafin mu tsunduma zuwa wannan labaran namu kyawawa da kuma sauran labaran, za mu so fa idan ya kasance wannan shine fa kenan farkon ki na zuwan ku tashar ta mu ko mai albarka, za mu so ka yi kimar subscribing yadda kuma ya danna alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. To madalla, yanzu kuma ga cikakken rahotannin. Shahararren jarumin nan, musamman ma mawaƙin nan na wato dai Najeriya gabaki ɗaya, wanda duk in dai fa a fanni na waƙar siyasa to tabbas fa sai ka sallama mai, wato dai Dauda Kahutu Rarara, da shi da babbar yaransa Aisha Humaira. A halin yanzu tun bayan da wato Dauda Kahutu Rarara ya gwangwaje Aisha, ya gwangwaje Fati Mai Zogale, hakan ya jawo al'umma da dama na ta matuƙar fa gargaɗinta da kuma dai fa cewa ta yi kula, sannan ta yi katakan tsantsan, kada a zo ana wallahi tallahi. Tabbas fa ɗan adam a Najeriya fa, kai a duniya ma fa, ba zai daina butulci ba, domin tabbas fa abubuwan da suke faruwa a Najeriya da ma duniya gabaki ɗaya tabbas fa ba fa ƙaramin al'amarka ba ne ba. Sai dai mu duk fatan Allah ya sa mu cika da kyau da imani, sannan fa wanda suka mutu kuma Allah ya masa rahama, kuma idan ta mata zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Saurare, da wannan shirin namu zai daga aya a wannan lokaci. Amma fa amma sau dai amma fa kafin nan, idan fa har ka ji daɗin wato dai fa kasance da mu a cikin labaran namu na yanzu, za mu so fa idan fa a baya ba ka mana subscribing ba, to fa a halin yanzu za mu so fa ka daure ka mana subscribing ka da kuma yana alamar ana sanarwa, domin kan fa ya ƙara baka wa damar ziyartar tashi ta mana barka a zuwa nan gaba da zarar mun wato dai saki wasu kalar bidiyon namu na labaran namu, walau Kannywood, walau waƙa, walau kuma labaran duniya, walau labaran wasanni, duka a cikin wannan tashar tamu mai albarka mai suna Muryar Hausa TV, duka muke haɗa muku a kowane lokaci a da an samu labarai. Masu saurare, mu huta lafiya.